A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman ya yi magana da alhazai waɗanda suke yake tuna musu cewa a kowace rayuwa akwai lokuta da gurare da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tanadar, da haka su ribaci wa'innan lokuta. Shine wannan lokaci da muke ciki na lokacin aikin hajji, wanda yau 1 ga watan Zulhijja ta shekara ta 1445. Kuma guri kuwa shine wannan guri da suka zo na wato harami na Makka na Madina, domin su gabatar da ziyara ga kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma su je can Makka su yi ɗawafi, su yi sa'ayi, su yi umara, su kuma gabatar da aikin hajji. Da haka liman ya tuna musu da cewa su girmama duk wani abu da Allah ya tanadar a wannan guri, na daga shi kansa ɗakin Allah, Hajarul Aswad, Maqam Ibrahim, Safa da Marwa. Idan suka tafi can Mina kuma za su tarar da gurare kamar irin su Arafa, irin su Muzdalifa, irin su Jamrat da shauransu. Kar su yi wasa, su yi ƙoƙari su nemi sanin abin da ya kamata su gabatar a kowane guri. Idan akwai abin da ya shige musu duhu, akwai maktab na markazin addawa wa tauje wal irshad, wato akwai ofisoshi na cibiyoyi na da'awa da kuma fuskantarwa da kuma shiryarwa. In suka je, duk abin da suka tambaya, insha Allahu, kai ba ma akan addini ba, ko akan rayuwa ce ta duniya, za su samu amsa biiznillahi ta'ala. Ya da godewa da addu'a ga shi kansa sarkin Makka da mai jiran gadonsa akan irin hidimomi da suke gabatarwa domin sahalewa alhazai, saboda sun amsa kiran Allah da Allah Ubangiji ya umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail cewa at-tahira baiti lil da'ifina wal akifina war ruk'i sujud, su tsarkake masa ɗakinsa domin masu yin ɗawafi da kuma masu zuwa su zauna gaba ɗaya kacokan domin kawai su ringa kaɗaita Allah da ibada a wannan waje mai albarka, da kuma masu zuwa domin su yi sallah su koma gidajensu. Kuma liman ya daɗa taya alhazai murna da cewa Allah ya zaɓe su a cikin duniya kaf, su suke da damar gabatar da wannan ibada a wannan lokaci. Don haka ya kiransu da cewa kar su manta za su samu kansu a Arafa, a ranar Arafa, ranar da Allah zai alfahari da su akan mala'iku. Ya ce da mala'iku, kun ga wayannan bayina ne da suka zo daga gurare loko-loko masu nisa a duniya domin suna neman gafarata a wannan rana, ku shaida na gafarta musu. Takalma ya ce kada su yi wasa da wannan rana ta Arafa, su dage wurin neman istighfari da shauran addu'o'i. Sannan kuma liman ya daɗa gaya musu cewa kar su manta, kar su ƙirƙiri wani abu sabo wanda babu shi a cikin wannan addini, saboda kada su ɓata ibadunsu, domin manzo Allah ya faɗa, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya samar da wani abu sabo a cikin wannan al'amarin addinin namu wanda da babu shi, Allah bai ce ai ba, manzo Allah bai ce ai ba, to a mayar masa da abunsa, kar wanda ya karɓa. Kuma hajji yana daga cikin rukunai mafiya muhimmanci daga cikin rukunai biyar na addinin musulunci. Su tuna cewa a cikin wannan hajji za su samu kansu a rana ta sallah wadda za su gabatar da hadaya, shauran mutanen duniya kuma za su gabatar da layya, duk dai domin girmama falalar wannan rana. Saboda haka su yi farin ciki a wannan rana. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya umarce su, ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Haƙiƙa da falalar Allah da rahamarsa ce ya kamata musulmai gabaki ɗaya su yi farin ciki. Ba ƙaramar rahama ba ce Allah ya nuna maka wannan rana ta sallah a matsayinka na Alhaji ko a matsayinka na musulmi wanda ka halicce ta. Ka yi yanka, wanda yanka alama ce da ke tabbatar da farin ciki, rana ce ta yalwatawa iyali ga masu gidaje saboda su tabbatar musu da cikar farin cikin su. Da haka wannan farin cikin shi ya fi alkhairi akan mutum abin da ke tarawa na dukiya. Ko za ka gani da yawa mutumin da yake lissafinsa kullum ya za a yi dukiyarsa ta taru ta yawa, ba shi da farin ciki. Amma wanda shi kawai in ya samu zai kuma kashe ya faranta wa iyalinsa, ya faranta musulman Allah, wallahi shine wanda yake da farin ciki wanda Allah ya umarta kuma wanda Allah ya tabbatar. Allah Ubangiji ya sa mu dace a cikin wa'innan lokuta.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina
Sun mun magana a waya.
Ka zama abokin gaba.
Ka neme mu.
Na je na ci wani
Dai abu.
Like
Mun rabu tukunna mun.
Abin da bai ƙara.